Wannan wasa don kuma 'yan kallon ka su yadda da kai. To alhamdulillah, 'Yar Mage ya taso kuma Allah ya sa ya iso lafiya, sai mu gode wa Allah. A fatan mu Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya. Amma dai wasan akwai cakwakiya, don wasan mai wayo ne da mai ƙarfi, don wasan ta ɗauki hankali gaba ɗaya. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo kudu, arewa, gurmaɗa su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe, saboda za a yi kare biri jini idan Allah ya kai mu gobe da safe. Duk mai ra'ayin kallon dambe ya zo Maraba, masha Allah. Tun daga misalin ƙarfe 8 na safe.
Idris Ɓanɓarewa, damban nan ana gani damba ne wanda yake da haɗari. Ganin cewa autan na Aisha mai ƙarfi ne, 'Yar Mage kuma yana da wayo. 'Yar Mage, bari an da kanka. 'Yar Mage, wani salon dambe ka zo da shi ne? Ana ganin kana da shegen wayan tsiya. Wani salon dambe ka zo da shi?
Salon dambe na zo da shi.
Eh, an ce ofisa Ara Ara ya ce mai gidanka ya ce minti 2 ya baka. In dai baka gobe sai ka bawa dukkan kudawa wato farin ciki.
Insha mana Allahu. Kuma salon da na zo da shi za ka gani in an shiga.
'Yar Mage, ka dai san autan na Aisha ko kana jin labaransa kafin ka zo? Kayo shiri, kayo shiri ba. Ko dai ka taho ne kawai haka nan, kayo shiri?
Shiri na kenan in gaya ma Allah. Wani shiri ya wuce wannan?
Shi ma ya gaya Allah ai.
To ai shi ne. Dama.
To misali 'Yar Mage, wa ya kake kallon damban? Turmi ne nawa kake ganin damban nan za ta yi ta ƙare?
Da ni ai bayan da ban iya ce ma ga turmi nan wanda za ta ƙare. Kawai Allah ya bani sa'a shi in buge shi.
Kai kawai ka ma taho ka ɗebo sa'a ma ka taho da ita.
Eh, ni nan da garanti nake.
Garanti ka taho?
Eh, da confidence na zo, ba wai
Autan na Aisha ya ce turmi farko ba a yin minti 30 ma sai ya ba da kai.
To ban san da abin da ya zo ba.
Eh.
Eh.
'Yar Mage, ka yi dambe da Bahagon Zayyanu, ka yi dambe da Shagon Yalo Ɗan Suru, ka yi dambe da Ramadan. Duka damben nan ba wanda ya fita cikin daɗin rai. To wannan karin shi ma irin wannan kalar damben zaka canja wa autan na Aisha, ganin cewa autan na Aisha ya gagara a nan Maraba, ko kuma dai ya abin yake?
Kash. Na gaya ma sai an shiga zaka gani.
Sai an shiga.
Eh.
'Yar Mage, baki daɗin goyo.
Eh.
Ɓanɓarewa, bara in da kanka cikin minti 2.
To.
Yanzu wannan dambe da ka haɗa, dambe ne wanda ba taɓa yin sa ba. Kuma dambe ne wanda ina gama wai 'Yar Mage ma kun taɓa ganin juna da autan na Aisha kuwa?
Eh mana.
Kun taɓa haɗuwa?
Wai ya ce ya kama ni ban ba shi dambe ba, ƙarya yake.
Ba bai taɓa kama ka ba?
Ni na ɗaura hannuna zan yi dambe.
Eh.
Ana man kiɗa aka mai kiɗa.
Eh.
Kowa ya zo wajen makaɗi, ni bai kama ni ba, shi ban kama shi ba. Ni tai na yi dambe ta dama dambe zan yi na ɗaura hannuna. Amma ni bai kama ni ba, na ce mai ban yi.
To yanzu misali gobe, tun daga gobe ta haɗa ku za a yi damben kuɗi, damben naira 100,000. Damben nan ba a so a ga ana fita a layi, ana fita wajen buhu. Yanzu akwai tarba da zaka wata na Aisha wanda ba zai fita wajen buhu, kuma akwai tarba da zai maka wanda kai ba za ka fita wajen buhu ba. Tunda ana son a burge 'yan kallo ne a wannan dambe, ba a son a ga ana zagaye-zagaye. Ana cewa kai ma wayon tsiya kake da shi baka tsayawa.
Eish. Na gaya ma wannan ka bari sai an shiga za ka gani.
Sai an shiga ko?
Eh mana.
Ɓanɓarewa, a cikin minti 2, wannan dambe da ka haɗa na naira 200,000, na farko tsakanin autan Aisha da 'Yar Mage, na biyu kuma tsakanin shi ɗan Aliyu ɗan Shago da kuma ai autan 'Yar Biyar. Me za ka ce da 'yan kallon ka wanda ka haɗa wannan dambe? Saboda gidanka yanzu ana ganin shi ne gida na dambe wanda ya ɗauki hankali a duniya. Me za ka ce da 'yan kallon ka?
Ba abin da zan gaya wa 'yan kallo na, su taya mu addu'a Allah sa su yi wannan wasa lafiya su tashi lafiya. Mu ƙungiya ne, duk wanda ya faɗi wurin mu sai dai mu mai fatan kar ya yi rauni, amma muna son ɗaya a ce daga cikin su ɗaya ya faɗi. Amma rauni ne ba ma so.
Me yake jan hankalinka wajen wannan haɗa wasanni haka kake sa kuɗi kuɗi ɗaya masu ɗimbin yawa haka?
Eh, abin da yake sa muna sawa saboda mu kwantar ma 'yan kallon mu da hankali, da shike kuma ra'ayinsu ne, abin da suke so ya kamata mu ma mu so, da kuma ci gaba ne na wasan. Sa kuɗin shine zai benefitin 'yan wasan, kaga mutum zai iya taimakawa iyayen shi, ya taimakawa kanshi. To yana daga cikin abin da ya sa muke sa wannan. Kuma duk inda ɗan wasa yake, in ya gane za a sa mai kuɗi zai ƙoƙari ya zo, saboda ya san ba wai zuwan banza yayi ba.
In 'Yar Mage, a cikin minti 1 zuwa minti 1.5, kana da masu gidaje irin su Ofisa Ara Ara, irin ko in ce in fara daga kan uban gayya Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu mai unguwa, irin su Sarki Dan Isa, duk za su halarta wannan gida gobe. Shi Ofisa Ara Ara shine mai gidanka, shi ma yana Kano. Amma waɗannan zan lissafa maka da za su zo wannan gida da kuma wasu manya-manyan masu gidajenka. Me za ka ce musu a cikin minti 2 Na tabbacin cewa za ka ba su mamaki?
In Allah ya yarda, da yardar Bajahi Rasulu da yardar mai duka, zan ba su mamaki, ba ma iya su kaɗai ba, dukkan wanda ke gida.
To masu kallo, zan iya cewa tattaunawa mu kenan da shi 'Yar Mage da kuma shi Idris Ɓamɓarewa mai wannan gidan dambe a damben da za a fafata gobe Ladi, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe da ke nan jihar Nasarawa, wato Marbanyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyanya. Masu kallo, kar ku bari kallo ya bar ku, kar ku bari wannan gumurzu tsakanin 'Yar Mage, 'Yar Mage baki daɗin goyo, da kuma Autan na Aisha, da kuma ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren arewa, da kuma Autan 'Yar Biyar daga ɓangaren Gurmaɗa. Kar ku bari a bar ku, kar ku bari a baku labari, kar ku bari ku
Bugu mazaje Ali. Aliyu ƙarfe maci ƙarafa, babaran ɗan shago, babaran ɗan Aminu mai kayan gaba.
Hausawa na cewa tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi, to sai dai wannan tsuntsun a wuya za a kama shi ko kuma a kafa, domin kuwa an haɗa gagarumin damben da ba taɓa yi ba, dambe tsakanin wayo da ƙarfi, inda za a fafata dambe tsakanin 'Yar Mage, 'Yar Mage baki daɗin goyo daga ɓangaren kudu, da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe na ₦100,000 ranar Ladi 22 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya Tifa. Sai wani damban shi kuma damba ne na ₦100,000 shi ma tsakanin ƙarfi da ƙarfi, tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da Autan 'Yar Biyar daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ma damba ne na ₦100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari wannan kallo ya bar ku ranar Ladi 22 ga watan 10 shekara ta 2023. Damben farko, 'Yar Mage baki daɗin goyo, 'Yar Mage ka fi ƙarfin yaro, ka fi ƙarfin babba daga ɓangaren kudu, da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai damba na biyu tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago ƙarfi da ƙarfi daga ɓangaren Jamus da kuma Autan 'Yar Biyar daga ɓangaren Gurmaɗa. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari wannan gumurzun da baku taɓa gani ba ya bar ku ranar Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya Tifa. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya da suke jihar Nasarawa da jihar Kaduna da jihar Neja da birnin tarayya Abuja, kar ku bari a ba ku labari, kar ku bar 'yan ruma su yaudare ku da ƙaryar dambe. Ku zo ku yi kallon gumurzu da fafatawa amma na dambe ranar Ladi 22 ga watan 10 shekara ta 2023. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, sai kun zo, sai mun gan ku.
An ce gurma da tsabi su kai, an ce gurma da tsabi su kai. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.